Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ke ce?
Ni ce, sannu da gida.
Sannu.
Ni ma dai da rashin zuciyata. Kin san an ce naka sai naka.
Yau kuma da me kika zo?
To, kin san an ce hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar.
Sai dai bata kama ba. Ina jin ki.
Wani sabon al'amari ne na ji yana ta yawo a unguwa. To, Yazid ya fita yana ta jawo mutane kunne har ya je gurin mai kayan miya, Sa'idu mai kayan miya, yana ce masa wai duk sanda aka kuskura aka ganki a waje a gaya masa. Ke ko me kika yi? In ma wani abun kika yi masa ko kike yi, ya kamata a ce ki gyara gidanki.
Kin san ai ba laifi ba ne da miji ya yi kishin matarsa ya je ya ce kar a ga ta fita ko? Ina ga dai in ban manta ba kaman ba abin kishi ba abin daga hankali ba ne. Kishin ne kawai ya motsa, kin san yadda yake so na ba abin da ba zai iya yi a kai ba.
Haka ne, dama shawara ce. Wai na ga mun zama kamar 'yan uwa, ba wani abu ba ne ba.
To hakan ma ba laifi, kin kyauta. Na gode. Za ki iya tafiya. A gaishe su.
To, sai an jima.
Magana ta gaskiya na fara al'ajabin wannan abin. Wai me yake kaiwa da komowa ne haka? Kar alaƙata da wannan yarinyar fa ya ja musiba da zaman aurena. Lallai ya kamata na yi taka tsantsan. Amma na san ta inda zan bullo wa al'amarin insha Allahu.
Assalamu alaikum.
Baby.
Sweetheart, ya aka yi ne?
Oh, sannu da zuwa.
Yawa. Kai.
Sannu.
Sannu, ya gajiya?
Sannu da gajiya.
Kai. Aiki yau ya gajiya da ni in gaya miki.
Na ga alama ai.
Wato wasu baƙi muka yi. Irin 'yan wutar cikin nan. Su burinsu a yi musu a yi a sallame su su tafi. Wai a yau za su koma. Mun saba da irin baƙin da in sun zo za su samu guri su kama su kwana. A gama aiki a nitse, in ba a ƙarasa ma gobe abin da a sallame su, wai su a yau za su koma. Suka gajiyar da ni in gaya miki. Ina sallama su ma na tashi.
Ga gajiya, ga yunwa, ga buƙatar abin sanyi, ga kuma sauran kulawa. Da wanne za a fara?
Ai kowanne ma.
To bari in fara aiki na.
Amma in son samu ne dai, ɗan so maka min shayin nan mai ɗumi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ka je ka masallama.
Eh. Shi ne ni ma ina jin hakan.
Kamar namiji. Kamar ko murya namiji ko?
Namiji ne, namiji ne. Ina zuwa. Ina zuwa.
Daga dawowa.
Oyo, to ya zami? Oyo Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah.
Wala yanzu?
Ah.
Barka dai.
Salamu alaikum.
Ya gida?
Ina gajiya.
Alhamdulillah, ya iyali.
Wala lafiya. Yau baka buɗe kayan miyan ba ne?
Wallahi ai yara ma na ɗan bari agun na ce gara in zo in wannan uzurin dai.
To Allah sa dai lafiya.
Eh to lafiyar dai. Dama bashin 'yan kuɗaɗe na ne na biyo baya.
Bashin 'yan kuɗaɗe kuma?
Ko da yake ai da yake ba kai kake karɓa ba, ba ka tantance ba, matar gidan ce da yake tana ta ɗan karɓar kayan miya ta ce min sai wata za ta haɗa ta bani. To wannan watan ta tara bashin da yawa kuma ga har watan ya fita ina ɗan harhaɗa kuɗaɗe kayan miya ya yi ƙasa, shi yasa na ce to bari in biyo saboda Allah sai a mata bayani. Eh.
Matar gidan.
Ƙwarai kuwa.
Bashin kayan miya.
Ito na san ai uzuri yanayi na rayuwa shi yasa bana matsawa nake ɗan basu bashin tun da ana yi da su yau da gobe. Ko a jiya ma da yake ta ɗan karɓa da ɗan yawa na jiya shi yasa bashin ya ɗan ƙara nauyi.
Jiya?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kana nufin jiya ma ta je gurin ka sayan kayan miya?
Ƙwarai kuwa ta je jiya, ta je ta karɓa da yawa ma kayan shi yasa kuɗin ya ɗan yi nauyi.
Nawa ne kuɗin?
Eh, a lissafin dai jimilla aƙalla 7,600.
Ka je ba matsala.
To.
A idan na fito zan same ka a gurin. Kar ka damu.
To ba laifi, na gode.
Zan baka.
Sai ka fito.
Amina. Yanzu Amina, duk irin sharaɗin da na sanya miki, sai da kika sa kafa kika ture?
Baby, me ya faru?
Duk irin sharaɗin da na gaya miki ina ɗaukan ki a matsayin wanda kike jin magana sai da kika ture?
Baby, faɗa min me yake faruwa.
Na gaji. Na gaji. Ba zan iya ba.
Baby, ban gane me kake nufi ba. Ce maka akai na yi wani abu ne?
Ta yaya za ki fahimta kina tura umarni na ina matsayin mijinki in kafa miki sharaɗi amma ki sa ki take.
Ni? Aka ce ma na fita?
Sharaɗin da na kafa miki ya kafa.
Baby, ban fahimci ba me kake nufi ba.
Ai dama na gaya miki a baya. Duk sanda kika fita a bakin aurenki na kafa miki wannan sharaɗin amma kika sa kafa kika fatali da shi.
Ce maka aka yi sharaɗin da ka saka min ɗin cewa aka yi na tsallake na fita?
Zancen kike so. So ke mu tsami ta maimaita zance? Na gaji, ba zan iya yau ba, ba zan iya gobe ba. Wani irin al'amari ne haka? Amina, na sake ki. Na sake ki saki ɗaya.
Na shiga. Baby, saki.
Ƙwarai kuwa.
Baby, ni ka saka.
Zancen kike so.
Baby, saki fa kace.
Ƙwarai kuwa.
Wayyo Allah. Baby, saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby ya sake ni. Ay Allah Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby, ne na maka haka ban cancanci wannan hukuncin ba.
A'a. Alaikum salam. Ashe ke ce?
Ni ce. Ina wuni?
Ina gajiya?
Ba gajiya, ya gida?
Lafiya ƙalau, sannu. Masha Allah. Kai sannu fa.
Sai muka ji wani abu mara daɗi.
Wallahi to ya za a yi, Allah ya riga ya kawo.
Gaskiya abin dai bai mana daɗi ba. Ka san an ce sakin aure ba shi da daɗi a wajen mace.
Sosai.
Da ka sani ka yi haƙuri da ita.
To ai gaskiya ni ina da tsaurin, ba zan iya zama da macen da ba ta bin umarnina ba. Idan har zan sa doka a sa ƙafa a shure, to gaskiya ba za mu daidaita ba. Wannan shine dalilin da ya sa na yanke hukuncin da na yanke.
Kai namiji ne, da abin da ka ga za ka cutu ko zai baka matsala, za ka riga ka yi hukunci a kai. Ba damuwa. Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi.
To amin.
Amma kamar zaman gidan nan kai kaɗai ba ka jin wani damuwa?
A to damuwa me zan ji tunda gidana ne.
Gaskiya sai nake ganin kamar da damuwa saboda gidan ya yi tsit, ka saba da ba kai kaɗai kake zaune ba.
To amma dai akwai damuwa ba ta da yawa gaskiya.
Yanzu ma na san yunwa kake ji.
To ya za a yi, na bari ne dama idan na fita in yi so sai na yi breakfast.
Ka je kai breakfast a waje? Ni amfanin me nake yi ne?
A ya haka?
Kaga kai zaman ka. Zan je gida na dafo ma ruwan shayi na kawo maka sai kai breakfast. Idan kai sai ka fita.
To shikenan. Na gode.
To.
To na gode. Waye ne? A'a.
Yanzu.
Ya gajiya kuma?
Lafiya ƙalau.
Ke ce haka?
Ka san hankalina ba zai taɓa kwanciya ba ba tare da na kawo maka abin da za ka ci ba.
Allah sarki.
Na san kana komai ba.
Wallahi kamar kin san ina ta tararrabin me zan yi, taliyar 'yan yara zan dafa, fita zan yi in nemi abinci, wallahi ina ta tararrabin kawai sai gashi Allah ya kawo ki.
To me ka iya dafawa?
Ah to dama namiji a iya rasa shi da ɗan iya dafa taliyar 'yan yara ne, abin ba zai ba da wani wahala ba, ɗan tsoma ta ake a ruwan zafi da maginta da komai.
Na san dai Indomie dai ba za ta taɓa ƙosar da kai ba. Yanzu ga abinci na kawo maka. Na san za ka ci har ka ƙoshi kuma har ya ragu.
Har da wahala haka?
Ba komai, ai yi wa kai ne.
Ina godiya da ainihin wannan kulawar da kike yi sosai gaskiya. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Na gode, na gode, to Allah ya sa a mizani.
Na manta ban ɗauko ruwa ba.
A'a, ba damuwa, ina da ruwa, ina da ruwa a ciki.
Shikenan.
Na gode fa.
Sai da safe idan na zo kawo breakfast.
To sai da safe. A'a kuma kai kai kai, to na gode. Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Na gode. Na gode. Masha Allah. Yawa, to ba damuwa.
Sai da safe.
To na gode a Hajiya Amira, bye bye. Na gode. Yawa. Yawa. Allah ya albarka. Malama Amira. Ya gida, ya gari, ya komai da komai?
Lafiya ƙalau.
Ah, wata ai shawara ce dama na zo da ita. Na ce bari in zo in same ki mu shawarta tare.
Allah zai sa a ainihin cimma gaci. Duba da yanayin ke kula da ni, kike ta ɗawainiyarki a kaina yau da gobe, kuma kika ainihin damu da damuwata, na ga ya kamata a ce yanzu mu tattauna wannan maganar da ke, in Allah ya sa an daidaita shi kenan. A gaskiya idan ba za ki damu ba, na zo miki da magana ina so ki maye gurbin ainihin tsohuwar matata ne da muka rabu. Maganin zama hakan gwara a ce mutum ya samu ai auren, na ga kamar zai fi.
Anya aya haka kuwa? Ka san muna zaune unguwa ɗaya kuma kusa da gida ɗaya. Ba zai yiwu a ce don ka saki matarka a ce na zo na maye gurbinta ba. Ka san maganganun mutane, za a zo a yi ta gutsuru-tsoma ana ta ƙananun maganganu akan haka. Sai nake ganin abin kamar da matsala gaskiya. Kamar ba zai yiwu ba.
Haka ne. Amma ni abin da nake gani ai ba abu ne na laifi ko wani abu makamancin haka ba. Aure ne raya sunnar ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. So ina ganin hakan ba zai zama wata damuwa ba in dai ba har ko kina da wani zaɓin ki ba.
Babu wani wanda na tsaya. Babu kowa.
To alhamdulillah. So ina ganin insha Allah in dai har shawarar ta samu karɓuwa, a iya yin abin insha Allah sai a gabatar da shi.
Haka ne. To sai na yi shawara. Insha Allah da abin da na yi shawara zan sanar da kai.
Ba damuwa, insha Allah zan saurari ainihin feedback ɗinki insha Allah. So na gode. Ina godiya.
Ni ce da godiya.
To insha Allah. Na gode Hajiya Amira. Na gode. Yawa.
Sai ka ji ni.
To shi.
Gaskiya, gaskiya. Idan Allah ya mallaka min Yazid a matsayin mijina, zan daɗe ina gode wa Allah. Saboda Yazid dama ni ya dace a ce mijina ne, ba Amina ba. Ga diri, ga kyau, ga hankali, ga nutsuwa, ga sanin ya kamata. Gaskiya Yazid ya yi, ya cika cikakken namijin da duk macen da ta same shi za ta yi alfahari da shi. Yazid nawa ne ni kaɗai. Amma fa ba zan nuna mashi ina son shi da wuri ba. Sai na ɗan ja masa rai, sannan sai na nuna masa cewa ina son shi. Yanzu baby, dan Allah sai ka fita.
Gurin da zan je ne yana da matuƙar muhimmanci, shi yasa nake so in je.
Inda za ka je ya fi ni muhimmanci?
A ban fa ce ya fi ki muhimmanci ba, amma dai it's very important to me saboda wani lokacin much of time na ɗan saba zuwa gurin kuma akwai abin da nake karɓa a wajen, to wannan shine dalilin da yasa zan je.
Kawai dai ni dan ba yanda zan yi ne, amma wallahi ni ba a san raina za ka fita ba.
Amma ki haƙuri, ai ba wani daɗewa zan yi ba, yanzun nan.
Ka san idan ka tafi ka bari ni kaɗai, zan yi zaman kaɗaici, ba zan ji daɗi.
Kar ki wani damu fa, ba daɗewa zan yi ba. Mintuna kaɗan za ki mamakin yadda zan je in dawo yanzu.
Sai wani sauri kake yi kana so ka je ka ga 'yan mata a waje.
A'a, wani 'yan mata zan gani yamman nan tayi, ni da zan tafi uzurina. Ina maganar wani ganin 'yan mata ni da nake da ke a gida, ki samu damuwa. Wuni fa muke da ke a gidan nan.
To da ka wuni a gida ka gaji da ganina ne?
A wani gajiya da ke, ta yaya zan gaji da ke ko ɗaya?
To minti nawa za ka?
Eh to.
Minti nawa ne sai ka gaya min.
Awa 2.
Wallahi yayi yawa.
To na rage awa 1.
Wayo kawai kake yi min wallahi, awa 1 yayi yawa.
Kar ki damu, zan Kar ki damu, zan dawo yanzun nan, kar ki damu. Yi haƙuri, bari in je in dawo. Eh? So bye bye. Sai na dawo.
Awa 1 to ba zan ci abinci ba har sai ka dawo.
Eh, ba ki da matsala.
Kai, baby lafiya? Kusan awa 3 ya ƙara? Inna lillahi. Ko me yake faruwa kuma oho? Allah dai ya sa lafiya. Ko ya dawo ne ban sani ba. Kuma ba alamar cewa an shigo gidan nan. Kamar sautin bari na ji. Waye? Wane ne?
Amira!
Wane ne? Yazid ne? Sannu da zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yazid, ya haka?
Ina buga gidan cin azum ba za ki buɗe ba. Ina buga gidan cin azum da
Wannan shi ne uzuri important ɗin da ka ce za ka fita ka je ka yi? Dama giya kake sha? Dama shaye-shaye kake yi Yazid?
Ni nake shaye-shaye.
Gashi? Gashi ka dawo gida a bige?
Ni nake
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ni
Wannan shi
Ni ne nake shaye-shaye. Ni nake Ni.
Yazid ni kake duka. Yazid, gaskiya ka bani mamaki akan abin da na ga ka yi. Ban taɓa tunanin zan same ka a irin wannan yanayin ba. Ya kamata a ce ka gyara ko don mu ji daɗin zaman aurenmu.
Ke kinga wannan maganganun wani ka gyara wani waye wani menene suna gaji da su, bana buƙatar su. Kina tuntuna baki san haka nake ba kika aure ni?
Ni ban sani ba, tunda baka gaya min ba.
Ha! Kwata-kwata yaushe kika shigo gidan tsaba gajen haƙuri?
Ni ai shawara na baka. Kuma na gani matarka ce, idan na ce ka gyara ai ba laifi ba ne.
Nan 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 Amina a nan sai in yi amai da komai a nan ta tattare ta kwashe ta share ta ma ɗauke ni ma ta sani a ɗaki. Kawai ke yaushe kika shigo? Shekara 4 kenan muna tare da ita. Bata taɓa gajiyawa ba, bata taɓa cewa wani abu ba, abin da ta taɓa ko ƙorafin minti ɗaya bata taɓa min ba. Shikenan ke daga zuwa har kin fara min ƙorafi?
Amina, to ina ruwana da magana Amina, yanzu magana Amira ake tunda ni ce matar gidan, ba Amina ba. Da haka kar ka ƙara min maganar wani Amina a cikin gidan nan. Sai kana son mutum zaka damu da halin da yake ciki. Da ba na son ka kwata-kwata ba zan damu da halin da na same ka a ciki ba.
Kin ga idan za ki iya kawai ki zauna. Wannan kawai shine abin da zan gaya miki. Haba, ƙorafi ƙorafi.
Yazid, lallai Yazid ka bani mamaki har bakinka zai iya cewa Za ka iya furta wannan kalmar da bakinka cewa idan zan iya na zauna, in ba zan iya ba, me kake nufi? Me kake nufi da wannan kalmar?
Na ya rage ga mai shiga rijiya. Kokon karfan dubin dare zan kai in zo in shigo gidan nan, a nan sai in mata amai, a nan haka za ta zo ta sa abu ta wanke ta goge ta share ta kuma ta daidai ta ɗauke ta sa na ɗaki. A'a.
To ai ita ta san kana yi, ni abin da ban sani ba ne ba na zo na same shi lokaci ɗaya. Kuma in nai magana a kai sai ya zama laifi ka ɗaukan maganar wata Amina? Magana ta muke yi ba magana Amina ba. Magana Amira ake yanzu, ai ni ce da gidan.
Ƙorafi, ƙorafi, ƙorafi. Na gaji da wannan abin da Allah ki min shiru, ki rabu da ni. Wallahi in kin ga ke in kika fusata ni wallahi sai in sa miki hannu yanzu nan.
Ka sa min hannu. Bayan dukan da kai mun jiya, yanzu kuma ka ce za ka kuma duka na?
To sai me? Ke ɗin tagwal ce?
Ba dan ina son ka ba. Ba zan taɓa zama ba daga jiya da kai min wannan dukan da ka mun. Har yanzu jikina bana jin daɗin shi. Amma yanzu na zauna don mu yi magana da kai mu fahimci juna. Gaba ɗaya ka ƙi saurara ta sai faɗa ma kake yi. Lallai, in ji masu karin magana suka ce hangen dala ba shiga birni ba. Tabbas ka yi gaskiya inda ka ce Amina ta yi haƙuri.
Ke kin ga, ki fa bi ni a hankali.
Wallahi Yazid, in dai haka kake, ba kowace mace ce za ta iya zama da kai ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amina ce yau a gida.
Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida.
Ya gida? Mu shiga daga ciki mana.
Wa, a ni. Ai shike naku ne. Ashe jira kike ɗaga sawuna ki ɗora naki.
Ba wannan maganar ya kamata mu yi ba, mu shiga daga ciki mu zauna mu gaisa mana.
Wallahi kin bani kunya. Addu'a nake yi idan abin da kika yi min alkhairi ne Allah ya ninka miki irinsa. Baki fa shekara ba ma tukunna. Duk yadda da na yi miki Amira, shekara 4 ina zaman aure da mijina. Amira, duk yadda da na yi da ke sai da kika yi ƙoƙari kika datse igiyar aure na da mijina. Wallahi Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa tsakanina da ke.
Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ni kaina a yanzu nadama auren Yazid nake yi.
Nadama? Tun daga yanzu wallahi ba ga komai ba.
Kamar muryar Amina ta nake ji. Amina, Allah ya sa gidanki kika dawo.
Gidan wa?
Gidanki mana na gado.
Gidan mu na gado ai shi na baro na zo na ɗiban kayana. Don in ba ku su fes ku ji daɗin sakewa ga amarya.
Amina, wallahi Amina ke ce wacce kika dace da rayuwata.
Ga mai bin umarninka, ni da baka sa umarni sai na tsallake? Tun daga yanzu har gishiri ya fara fita daga kan kaza? A'a, ai ku ɗora daga inda kuka tsaya zuwa ne na ɗebi kayana da ya rage. In ƙara ba ku space yadda za ku sakata kuwala. Ga amarya, ga ango, ai ga daidai kai.
Amina, dan Allah ki haƙuri.
In yi me?
Yanzu Amina, kalli yadda kika sa mayafinki fa, har yanzu fa da igiyar aure na akan ki fa. Ba fa ki idda ba fa.
To ina ruwanka?
To ai ba ki gama idda ba ko kina matsayi ko yanzu in na mai da ke fa kin mai da fa.
A'a, ba wannan zancen.
Amina, na mai da ke ɗakin ki shige mu ci ba dan Allah dan Annabi.
MJD Global Concept Limited ya tanadar wa manoma sabon injin ban ruwa, wato water pump kenan. Sabo mai inganci da nagarta wanda yake amfani da hasken rana. Sola kamar yadda kuke gani yana zuba ba ƙaƙƙautawa, matuƙar akwai haske a gari to kana da ruwa a gonarka. Maza a hanzarta a nemi mu a wannan lambar waya da muka ɗora domin samun wannan sabon inji kuma ingantacce wanda zai taimaka wa nomanmu na rani har ma da na lokacin damina.
MJD Global Concept a shirye muke domin mu kawo muku dukkanin kaya ingantattu na aikin noma a kowane lokaci kuma a kowane yanayi da ake ciki. Wannan inji baka da buƙatar neman wasu abubuwa da suka shafi mai ko diesel ko gas. Idan har da akwai haske a gari komai ƙanƙantarsa, to tabbas za ka samu ruwa a gonarka. Injin baya cin guri kuma yana da inganci, yana kuma da ƙarfi, ba kuma ya ƙaƙƙautawa. Kamar yadda kuke gani, yana zubar da ruwa mai matuƙar yawa a ƙanƙanin lokaci. MJD Global Concept Limited.
Sahura.
Kai, alhamdulillah tun da ka dawo.
Sahura, wai me ke na dawo a gaje, me kai ainihin san da zuwa, amma ke kawai ta da kake magigi.
To ai ƙoƙari nake in ɗauko katin in nuna maka.
Katin me kuma?
Katin asibitin nan mana.
Haba Sahura, ni dawowa ta ban huta ba, ba a min san da zuwa ba, kawai a fara shuna min katin asibiti, me zan yi da shi?
To yanzu in ban nuna maka katin nan ka je ka siyo min maganin nan, ya kake so in yi? Ta ya zan yi warke?
Magana ta gaskiya, ni na gaji da sai miki magunguna, iya waɗanda baki shanye ba yanzu sun kai rabin buhu, kuma har yanzu ba a ce an ji sauƙi ba. Ba zan iya ba, ba zan jure wannan sai magungunan ba.
Ka ga baby. Shi ne fa kaɗai hanya mafita, ka a rinƙa siyan mun maganin nan har Allah ya sa a dace in samu wanda zai warkar da ni. Amma ka ce ka gaji ba za ka siyo ba, to yaya ni zan yi kenan?
Allah ya sani na gaji, laruranki suna da yawan da gaskiyar magana ni ba zan ci gaba da zuwa asibiti ba.
To yanzu me zan yi?
Ina da mafita.
Kana da mafita?
Kwarai kuwa, Sahibul Qur'an.
Sahibul Qur'an.
Sahibul Qur'an Islamic Medicine Center nan ne suke da sahihan magunguna tun daga tushe, domin kuwa Alƙur'ani dukkaninsa waraka ne. In ba ku sani ba, ku tambayi masana. Cibiyar Sahibul Qur'an Islamic Medicine and Perfume nan ne za ku je kai tsaye a baku magani daidai da larurar ku, babu tsada, ba je ka dawo. Muna nan a Sarkin Noma Street a jihar Kaduna kan titin zuwa Suleja, ko a tuntuɓi lambobin waya 08039467601 ko kuwa 09133528034. Sahibul Qur'an Islamic Medicine and Perfume, sahihin magani daga tushen Alƙur'ani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbas Sahibul Quran Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna waɗanda suka shafi na fannin sanyi ko sanyin raɓa ko kuma sanyi na fadama ko kuma sanyi wanda ya shafi na matsaltsalin mata, rikicewar al'ada da sauransu. Sahibul Quran Islamic Medicine muna da maganin basir ko basir mai tsiro ko kuma basir wanda yake sa ƙullewar ciki ko kuma wanda zai sakan maka shawara ka dinga jin yawan bacci da kasala yana damunka. Sannan kuma muna da maganin asma tare da na olsa baki ɗaya. Sauƙin daga lillahi yake. Sahibul Quran Islamic Medicine muna ba da taimako ga 'yan mata waɗanda suka rasa samun mijin aure. Da ikon Allah muka harhaɗa miki taimako, za ki samu miji wanda yake da alaƙa da addini irin wanda ake so da ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Wanda yake da buƙatar ƙarin bayani kai tsaye zai iya tuntuɓa na daga ni Dr. Umar Sahibul Quran kai tsaye ta wannan lambobi kamar haka.
Farawa da sallama gare kuma abota aminci da buƙatar walwala da sakewa cikin kwanciyar hankali. Ga dama gare kuma tafiya da ke neman gidajen zama tare da iyalansu cikin aminci. Mun yi muku tanadin gidajen alfarma na Metro a cikin birnin Kanon Dabo, wadataccen falo da ɗakuna na alfarma, wadataccen banɗaki da ɗakin girki kamar kuna a gidajenku, dawwammamiyar wutar lantarki da wadatar ruwa da na'urar sanyayawa da ɗumama ɗakunanku, da ruwa da firinji. Ku hanzarta kama naku, ina masu zuwa jihar Kano domin jinyar marasa lafiya, ko kuwa ango da amarya na neman gurin shaƙatawa da iyalansu cikin mutunci da kwanciyar hankali. Ku tuntuɓe mu domin tanadar muku muhallin kwana mai inganci na Metro a lambar waya 08096822711. Metro, gidajen kwana na alfarma.